أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين سيدنا ونبينا محمد ابن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Mutane da yawa suna ta bugoya suna tambayan fassara mafarki Sayyidina Usman alaihi salatu wassalam. Sayyidina Usman shine khalifa na uku bayan rasuwar Sayyidina Umaru alaihi salatu wassalam. Ga abin da Shehu Abdulgani Annabulsi yake faɗa a cikin littafin sa Tadiru, mujalladi na farko, shafi na 237, babul aini, babi da yake magana akan harful aini. Yake cewa duk wanda ya markin Sayyidina Usman alaihi salatu wassalam, Allah zai ba shi yawan ilimi da yawan dukiya, sannan Allah zai jarabce shi da maƙiya, kuma lalle zai samu yawan kunya, Allah zai azurta shi da kunya. Sannan mai yiwuwa Allah zai azurta shi da kalifanci, ko shi ko ɗansa ko jikansa ko tattaɓa kunne. Kuma wani lokacin Allah maɗaukin sarki zai iya jarabtar shi da abubuwa na jarrabawa na maƙiya, kamar yadda muka sani Sayyidina Usman alaihi salatu wasalam maƙiya ne suka kashe shi. Sannan mai yiwuwa Allah zai azurta shi da watan soyayya ga jama'a, ya zamanto ya samu watan soyayya cikin jama'a, kuma zai zama mai yawan ibada, saboda shi yana karatun Qur'ani ma aka kashe shi, zai zama mai yawan ibada. Saboda haka jama'a, duk wanda ya marki Sayyidina Usmanu alaihi salatu wasalam, kila ma ya zama mahaddacin Alƙur'ani, ko shi ko ɗansa ko jikansa. Jama'a, babi da yake da magana akan wannan sahabin yana da yawa sosai. Ko mutane suna ƙorafin an yi bidiyo da ya kai mintuna da yawa, saboda data ta yi tsada, sai ga mutane suna ɗan shan wahalar buɗewa. Muna yi muku fatan alkhairi. Assalamu alaikum.
Masoyan Annabi shakamalan awwal adali, masanin fasarar mafarki.